Ɗaya ne kaɗai ya protection of lives and property. Ya zama ba kai ne ɗan sandan kanka da zaka kwanta a gida kuma ka fito ka yi gadin gidanka kar ɓarawo ya shiga ba. Ba kai ne sojan kanka da zaka kare kanka akan in zaka yi tafiya a highway ko a wani wuri kar wani ɗan ta'adda ya kashe ka ko ya kama ka. To shi ma sojan shi ma yana kuka da kansa ne, yana jin tsoron shi ma yaya zai iya. Saboda haka kaga tsakani da Allah mun kai lokacin da in ma muna da hankali ko ba mu da shi, to ya kamata fa mu sani da cewa lokacin yin hankali yayi. Duk wanda yake jiran gwamnati akan komi, wallahi ya bata wa kansa lokaci. Kuma kullum wannan abun ƙara lalacewa yake. Kuma idan kai kana jin tsoro, to waɗanda suke cikin gwamnati ma sun fi ka jin tsoro. Saboda haka kuma kowa ka tambaya shi ma bai san yaya za a yi a magance abun ba. Tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa na ƙarshe, kowa in ka tambaye shi ya za a yi haƙiƙanin da za a magance tsaro, in dai yana cikin wanda za su magance ne, shi ma bai san haƙiƙanin yadda za a yi. Saboda wanda yana kullawa ne, wani ce yana warwarewa. Saboda wani baya cin abinci sai wani ɗan ta'adda ya kama wani kafin shi ya ci abinci. Wani baya cin abinci sai an kashe wani. Wani baya cin abinci sai an rubuta report ɗin ƙarya akan akwai kaza, akwai kaza, kamun a ɗebo kuɗi. Duk hanyar abincin mutane ta zama da jinin mutane ake ciniki. Su waɗancan a cikin daji suna ciniki mutane kamar akuya, shi kuma wanda yana cinikin rayukan mutane da bironsa. A ce a rubuta an yi ba a yi ba, a rubuta ba a yi ba, a rubuta ba a yi ba kuma ya ce an yi, an yi kuma ya ce ba a yi ba, duk saboda shi ta haka shi kuma zai ci abinci. Allahul musta'an. Duk wannan ina gaya muku ne ba don in so sa muku inda yake muku ciwo ba ko in fama muku, sai dai in ƙara jaddada muku cewa wallahi ku yi addu'a. Ni in na ce wa mutane su yi addu'a, da gaske ina yin addu'a, amma addu'a ta ni kaɗai ba za ta iya isan mu ba. Saboda addu'a ta damuwar al'umma sai duka al'umman ne sun yi addu'a, ba mutum ɗaya ba ne kaɗai. Ai ba ni ne kaɗai nake jin takaici ba, ba ni ne kaɗai nake da kishin ƙasa ba, ba ni ne kaɗai nake da abin takaici in na ga wani ana nuna shi, ana masa wulaƙanci, an kama shi, an yi wacece. Ina jin damuwa akan mutane, ina jin damuwa akan, amma ba zan iya ni kaɗai ba. Dole ku babban abin da ya kamata ku tashi da gaske tsakanin To, ni ban taɓa tsayawa ina tsammani a aikin hajji na yi addu'a a kan ƙasan nan irin addu'a da na yi bana ba wallahi. Saboda saura kaɗan ne ma kawai ni in cire hope. To amma na san akwai Ubangiji na, ba zan cire hope ba. To amma babban abin da ke damina, waɗanda su suke jin abun a jikinsu amma sun ki su koma ga Allah su yi addu'a da gaske. Na sha gaya muku cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa, in za mu yi addu'a ta gaske, duk wannan abun Allah zai canza shi. Kuma duk wanda ya zama alaƙaƙai, wallahi sai Allah ya kawo da shi. Amma sai kun yi addu'a da gaske ne, saboda sai kun nuna wa Allah kun damu, tun da ku ne masu damuwar. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Allah shi bai damu da ku ba sai kun yi addu'a, amma ba ku yin addu'a. Sai dai kawai Allah ya ce Allah ya sawwaka. Wannan ba shine addu'a ba. Sai ka je ka tashi da gaske a cikin dare, ka sadaukar da raka'o'inka, ka sadaukar da sujadarka, ka sadaukar da hawayenka akan abin da kake gani yake faruwa da waɗansu ‘yan uwanka. Ka yi addu'ar da gaske, a samu ɗaya a nan, ɗaya a can, ɗaya a can, har a samu irin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai iya barrantar da rantsuwarsu, ko da sun yi rantsuwa akan abin da Allah Maɗaukakin sarki bai saba yi a kauni ba. To irin wannan shine Allah Maɗaukakin sarki zai amsa. Amma akwai addu'ar da idan mutum ɗaya ne kawai ya yi, irin addu'ar Annabi Musa alaihi salam, ai Allah ya karɓa akan Fir'auna, amma Allah ya ce na karɓa amma ku jira. In mutum ɗaya ne ya yi addu'a, daga shi sai Annabi Haruna suka tsaya suna addu'a, yana cewa addu'a, Annabi Haruna yana cewa amin. Sai Allah ce kad ujibat da'watukuma, an karɓi addu'ar, fastaqima, amma ku jira tukunna, ku ci gaba da tsayawa akan da'awar ku, ku yi ta yi.
Malaman tarihi suka ce bayan wannan addu'a sai da aka yi shekara 40 ana wahala da Fir'auna kafin Allah ya aiwatar da abin da ya karɓa. Kana yin addu'a Allah ya karɓa, amma yaushe zai zartar? To nan kuma sai kun nuna wa Allah kun damu sosai, sai Allah ya zartar yanzu. In ba haka ba, za a ce an karɓa, saboda Allah baya watsar da addu'a. Dukkan mu mun yi imani in mun roƙa Allah ya karɓa, amma yaushe zai zartar? Sai kowa ya nuna an damu. Amma galibin mutane sun damu, suna jira gwamnati kullum. Sai mutum ya zo yana ta magana akan gwamnati. Gwamnati nan ba za ta yi ba, ku daina magana akan ta kawai. Ku roki Allah ya idan su ba za su yi ba, ya kau da su ya kawo wanda zai yi. Zai iya ko ba zai iya ba? To amma ba haka kuke yi ba, kuna ta jira kullum sai dai a ta magana, a ta magana akan gwamnati. Ba abin da za ta yi wallahi. Kuma Allah ba zai saurare ku ta fuskan gwamnati ba, sai dai saurare ku ta fuskan shi kansa in kun je kai tsaye. Kukan ku ga gwamnati ba zai gyara muku komai ba wallahi. Ba sa ma jin ku. Duk maganganun da ake a arewacin Najeriya bai kai maganar mutum ɗaya ba a kudancin Najeriya. In ya tashi yayin magana, ya hayaniya, ya yi turanci, ya wane ne, shi sun fi ganin cewa ya fi zama haɗari sama da duk arewacin Najeriya su yi magana. Sau nawa ne ana kashe mutane, ana wane ne duka shekara da shekaru a arewacin Najeriya? Amma duka ga zanga-zangar da ake ta yi a Najeriya saboda dalilin waɗansu yara 'yan makaranta kaɗai. Ai ba mun ce an yi daidai ba ne, amma kafin a yi haka ba za ka iya ƙirga su in hundreds ba, adadin waɗanda aka kama. In a arewacin Najeriya ne, mai yiwuwa sai dai alama ya fi in thousands, sai dai ka ce in millions. Amma waye ya damu da su? Kuma nan ne inda musulmi suke, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ran musulmi ɗaya fa a wurin Allah ya fi duniya duka da abin da yake cikinta. Tsadar musulmi ɗaya akan ya mutu gara ɗakin Ka'aba ya rushe. Mutum musulmi ɗaya. Amma duk su suna ta mutuwa, ba wanda ya ji komi. Amma waɗansu da yake su suna da, Allah ya kiyaye. Mu karanta hadisi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب.